Ya taɓo ni wannan karan. Usman ya taɓo ni wannan karan, wallahi da ni yake magana.
Alhaji, wannan ai yanzu gida ba naka ba ne.
Ha? Ya ba gidana ba ne? Ka daina goyon bayansa.
Ni kududdufin barkono, iyakacin mace gwiwa, ni ka daggaren bakin tulu, a karni a kar tulu, a ƙyale ni in ɓata ruwa.
Usman ya zama annoba, Usman ya zama masifa, Usman ya zama bala'i a garin nan.
To yanda kuke 'ya'yansa, shi ma Usman ɗin ai ɗan shi ne, ɗan ɗan uwansa ne.
A lulluɓa kaza bargo da kuma gashin ta a bata a ciki. In aka tona kuma.
Mun zo kan maganar masallaci, sai da ka shiga harkata ka ce kan na siyar, wai zaka ban jari. Yan uwanka nawa ne yanzu suke da buƙatar taimako? Ba mai iya mutum sai Allah.
Wannan ba taimako za a yi maka ba?
Kai zaka taimaken? Na ce kai zaka taimaken? Yan uwanka nawa ne suke da buƙatar abinci yau ba su ci ba? Ai wadata mutum sai Allah. Kai waye kai? Mutum mai rauni, gajiyayye.
A to ai dama baban Faisal mun ɗauka ai babu mazaje a garin.
Kai, ba mazaje? Inna lillahi, amma wannan yaro ka ci mutunci na. Ina ji kan kaura kugil. Ya yi ubana. Ubana ya yi ne sana. Wani yaro ga
Wadan masifa, kankara, kankara tafiya wata a watan Ramadana ₦800 dan masifa, kankara da talaka zai sha. Kato ka ɗauka irin wannan gangame miyar yar banzar kankaran nan wadda sai an wanke hannu an wanke kafa a ciki, ₦5,500.
To billahi lazi wannan mutanen sai ka tashi, sai ka daɗa zagiya, sai ka tashi tsaye. Ni mai ƙaunar ka ne, ni mai gaya ma gaskiya ne, kuma ni mai son ka ci gaba ne.
To shi yanzu saboda kawai yana wannan takamar.
Au. Kuka za ka yi wa Usman ɗin? La ilaha illallah Muhammadu.
To yanzu mai rage hajiya, mai rage? Dukiya ta gaba da mai rage? Ya je ya kassara ta, ya lalata ta.
Hayya!